Islamic Cassette and CD muke mutuƙar farin cikin sada ku da murgayi Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam domin ba da gudunmuwarsa dangane da halin da Najeriya ke ciki. Mai taken Najeriya ina mafita daga Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam. A iya neman mu a lambar waya kamar haka: 08028619682. Wassalamu alaikum. Ga wata shimfiɗa kaɗan bayani ne. Amma ga wata 'yar shimfiɗa kaɗan. Siya.
Dan ta'adda, dan tanzimul ka'ida, dan Taliban, dan wacece, dan wacece, wanda ya hana zaune tsaye, wanda yake ya zama wato security risk, ya zama mai barazana ga zaman lafiyar ƙasa, da sauran kalmomi na zalunci, na ta'addanci. Abokanan adawa su faɗi wannan kalma ba shine abin mamaki ba. Abin mamaki mu musulmi mu rinka yarda da waɗannan kalmomi. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin mu su rinka yarda da waɗannan kalmomi. Waɗansu daga cikin ma'aikatan tsaron mu su rinka yarda da wannan kalmomi. Kar ka manta, kai ɗin nan musulmi ne kai kafin ka zama jami'in tsaro. Kuma za a yi maka ritaya kuma kana musulmi. Kuma za ka mutu kana musulmi. Kuma abin da ka kana musulmi, a tashe ka a gaban Allah, a wani tsari kake so a tashe ka? A tsarin ma'aikacin tsaro tsantsa wanda ba ruwan shi da Allah da manzon Allah, ba ruwan shi da addinin musulunci, ko a tsarin musulmi? A wani tsari kake so in ka mutu mu yi maka wanka mu binne ka, mu kai ka kushewar ƙarshe? A tsarin constitution din Najeriya ko a tsarin qala Allahu qala Rasulullahi? Ka faɗa mana wani tsari kake buƙata. Kada siyasa ta mantar da kai addininka, kada ɗamara ta mantar da kai addininka, kada aikin tsaro, dan SSS ne kai ko jami'in tsaro kowane iri, soja, ɗan sanda, sarkin gargajiya, ko ma wane ne, mukamin da kake da shi kare mantar da kai addininka. Ma'aikacin tsaro tsantsa wanda ba ruwan shi da Allah da manzon Allah, ba ruwan shi da addinin musulunci, ko a tsarin musulmi? A wani tsari kake so in ka mutu mu yi maka wanka mu binne ka, mu kai ka kushewar ƙarshe? A tsarin constitution din Najeriya ko a tsarin qala Allahu qala Rasulullahi? Ka faɗa mana wani tsari kake buƙata. Kada siyasa ta mantar da kai addininka, kada ɗamara ta mantar da kai addininka, kada aikin tsaro, dan SSS ne kai ko jami'in tsaro kowane iri, soja, ɗan sanda, sarkin gargajiya, ko ma wane ne, mukamin da kake da shi kare mantar da kai addininka. Tsiranka a gaban Allah shine idan ka je gaban Allah kana musulmi. Dan haka Allah ya yi mana wasiya gaba ɗaya, ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu sai kuna musulmai. Kar ku yadda ku mutu sai kuna kan tsarin Allah, tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan me za a yi amfani da kai a ci mutuncin yan uwanka musulmi da hujjar yaƙi da ta'addanci, da hujjar wanzar da zaman lafiya a ƙasa? Abin takaici ne, abin bakin ciki ne abin da muka ji, abin da muka gani da idanmu a wajen kai su. Kuma aka ce hakan ƙila ana tsammanin, ana zaton an kai su ne domin a ba su horo akan tsari na 'yan tanzimul ka'ida da Taliban dai da zaune tsaye. To abin tambaya a nan gurin, Najeriya a zaune take? Daga shekara hudun da Obasanjo da ta biyar da ya shiga yanzu zuwa yanzu, Najeriya a faɗa mana minti ɗaya da Najeriya take zaune. Ba wanda Najeriya take zaune, Najeriya a tsaye take kyamkyam da ita. Kashe-kashen da aka yi Lagos da Shagamu, 'yan tanzimul ka'ida ne suka yi, 'yan Taliban ne? Kashe-kashen da aka yi a Ibadan, 'yan tanzimul ka'ida ne suka yi? Kashe-kashen da aka yi a jihar Kaduna, da wanda aka yi a jihar Filato, da wanda aka yi a Tafawa Balewa, da wanda aka yi kwana-kwanan nan, da wanda aka yi kwana-kwanan nan a Numan, 'yan tanzimul ka'ida ne suka yi? Ba arnan Najeriya ne suka yi ba? Ba 'yan OPC ne suka yi ba? Ba Bakassi Boys suka yi ba? Ba Sazan Zare ba ne suka yi ba? Ba Katafawa da Sayawa da Tarore suka yi ba? Ba Batamawa ne da suka yi wannan iskancin ba? Ba ana kallon su ba? An kama bindiga ɗaya daga hannun ɗaya daga cikinsu an ƙwace, an kama mutum ɗaya daga cikinsu an kai shi kotu, an yankewa ɗaya daga cikinsu hukunci. Eh, mun ji gwamnatin tarayya ta kiranta dokar ta ɓaci a jihar Plateau saboda kasawar gwamnati wajen tsaron mutane. To amma waɗanda suke kisan kan suna nan suna yawo da kafasu. Ko bindiga ɗaya ba ƙwace ba daga hannun kowa, ko mutum ɗaya ba a kama ba. Jarmiya Hussein yana nan, Domkat Bali yana nan, Solomon Daushep Lar yana nan, wanda su ne cikakkun 'yan ta'addan da suka yi injiniyarin ɗin yadda aka yi ta'addancin da aka yi a Yelwan Shendam da Garkawa da sauran wuraren da aka karkashe mutanenmu kwana-kwanan nan.
Wa aka kama a cikin su? Idan jami'an tsaron mu neman yan tanzimul ka'ida suke koma wanda suka fi tanzimul ka'ida ta addanci ba ga sanan gurin ba zai su kama su mana. Waɗannan mutanen da aka kama, wa ko kama da bindiga a ciki, wa ko kama da kwari da baka, wa ko kama da majaujawa, wa ko kama da lauje na yankan ciyawa? Ba ɗaya daga cikin su. Kuma ku bincika Sabon Gari, kowane coci, ba mu yi muku istisna'i ba, kowane coci in ba ku samu makamai ba. Tun yaushe ake shigowa da makamai Kano? A shekarar 1996 kwamishinan 'yan sanda na wancan lokaci Hashimu, ya rasu, Allah cikin shi da gafara, yake cewa makaman da Kiristoci suka jirge a Sabon Gari ya fi makaman da rundunar 'yan sandan jihar Kano take da shi. Me aka yi? Wa aka kama har yanzu a cikinsu? Ba suna nan ba suna karkace mutane? 'Yan kan a nan Najeriya uniform suke sawa na soja idan ana rikici da su karkace mutane, da uniform na mobile police. Mutane nawa aka zo aka kashe mana a nan unguwar Ɗorayi, da wanda aka kashe a Fanshekara, da wanda aka kashe a sauran unguwanni daban-daban? Duk ba sojojin gona ba ne wanda suka sa kaya uniform na 'yan sanda da na soja suka karkace mutane? Idan ana neman 'yan ta'adda ba ga sunan a fili ba? Idan ana neman 'yan ta'adda su ba ga sunan a fili ba? Ku kama mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi ta'addancin jihar Filato ko jihar Kaduna ko jihar Adamawa wanda aka yi na kwana-kwanan nan, ku yanke masa hukunci magani don ku nuna mana cewa ku ma'aikata ne. Amma da dambanci na ma'aikatan tsaron mu, waye shi ma'aikatan tsaro ne sai ya kama, sai ya kama. Ya je ya kama kuma a je a kai mutane a daure. To abin da muke kira ga gwamnati ta gaggauta cikin waɗannan mutane cikin gaggawa.
Ya sake shelanta kansa da kansa a matsayin mutumin da ya ci zaɓe karo na biyu don sake yin waɗansu shekaru 4 ɗoriya akan hudun da suka wuce baya. Ya sake dawowa kan karagan mulki karo na biyu domin ya ci gaba da zartar da mugun nufinsa, mugun kudurinsa, mummunar aƙidarsa ta rusa da wargaza da lalata wannan ƙasa. Ya sake dawowa a karo na biyu da goyon baya da ƙarfafawar waɗansu mutane waɗanda suka yi aiki tukuru da kwakwalansu da tunaninsu da hankalinsu da kuɗaɗensu. Waɗansu sun fito fili an gansu, waɗansu sun yi amfani da kafofin watsa labarai don tallata hakan, waɗansu kuma sun shagalta ne da kullawa da kuncewa da saƙawa da haɗa can kullacen ba tare da an ji sautinsu a cikin wata kafa ta kafar watsa labarai ba. Waɗannan su suka fi kowa sharri. Mutanen da ake jingina su zuwa gare mu a ce musu ‘yan arewa ko a ce musu musulmi. Musulmi ta fuskar sunaye da kuma cewa kowane ɗaya daga cikinsu a ranar haihuwar shi an yanka masa ragon suna. Musulmi ta fuskar garurukan da aka haife su, amma ba musulmi ba ta fuskar aƙida da imani da aiki na gari da bin dokokin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin mutanen da ba su da wata manufa a duniya sai tara dukiya da taskance ta a cikin asusu na bankuna da ke cikin gida ko ƙasashen waje. Gafalallu waɗanda suka ha'inci Allah, suka ha'inci manzon Allah, suka ha'inci al'ummarsu, suka ha'inci kawunansu ba su sani ba. Babu yadda za a yi Obasanjo ya sake cin zaɓe a wannan ƙasa in za a yi zaɓe na fi sabilillah. Babu yadda za a yi Obasanjo ya samu damar rikita alƙalin lissafin ƙuri'un da 'yan Najeriya suka jefa ya ɗora kansa ƙarfi da yaji in ba dan goyon bayan irin waɗancan mutane da na ambata ba. Mutanen da suke masu mummunan nufi, masu ninkufarci a zuci, da muguwar zuciya, da baƙar aniya suna cikinmu, muna tare da su, har ma ana girmama su, ko a kira su da sunan alhazai, ko a kira su da sunan shugabanni. Waɗansu sun riƙe kasan nan a da, waɗansu sun riƙe manyan makamai, ministoci, waɗansu masu kuɗi ne, waɗansu an sha jin ɗuriyar su tun shekaru 20 ko 30 baya a matsayin su shugabanni ne, amma ba sa wakiltar jama'arsu, ba sa wakiltar unguwanninsu, ba sa wakiltar jihohi ko garinsu ko ƙananan hukumominsu, kai ko da ƙwariyar gidansu ba sa wakilta. A Najeriyance suna wakiltar ta buƙata za su samu kuɗin da suka sata, yaya za su yi a samar da wata gwamnati za su yi haɗin baki da ita, karta wani yunkuri na kwato wa 'yan Najeriya abin da suka sata ko suka ajiye a gida ko suka kai ƙasar waje, kai kar a bankaɗo ƙarƙashin filansu a ga me suka sata, kar a haɗa su da 'yan jarida da za su yi musu ƙwaƙwaf wajen fallasa asirinsu na maɗuɗin kuɗaɗen da suka mallaka. Wannan ita ce manufarsu.
Wakiltar jama'a suke ba, ba wakiltar addini suke ba. La'anannu ne, masu muguwar zuciya, masu mugun nufi, masu bakar aniya, kuma ganin suke dabarar su da wayansu da hangen nesan su da iya tsare-tsaren su ya kai matsayin su yaudar kowa. Ba su sani ba, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, yana hangen kowa, yana kallon kowa, mala'ikunsa sun rubuce aikin kowa, adadin takun da kake yi daga gidanka zuwa duk inda ka je, inda duk ka je aka kulla da kai, aka yi shawara da kai, wallahi tallahi yana rubuce a cikin takardar da ruwan sama baya goge abin da aka rubuta a ciki. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Kalma da zaka furta, ba zance da zaka gina, ba jumla ɗaya ko kalma ɗaya ma'abuciyar harfa biyu, uku, huɗu, biyar
da zaka furzar da bakinka face mala'ika ya maka shaida akan ta ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala baya mantawa, ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji ba mai masa kwarjini, ba mai firgitar da shi, ba mai tsoratar da shi, baya zaluntar kowa. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Inna Allaha laysa bizallamin lil abid wala yuzlimu rabbuka ahada. Ubangiji ta'ala baya zaluntar kowa, yana kallon kowa. Kun cuci kanku, kun cuci kasarku, kun cuci al'ummarku, kun karya tattalin arzikin kasa, kun ƙyale kasa, ba arzikin, babu jin daɗin rayuwar, babu addinin, ku kadai kuke son ku mori daga ku sai ƴaƴanku. Tsammanin ku a nan duniya ne kawai idan an yi kurankos. Kun cuci kanku, kun cuci kasarku, kun cuci al'ummarku, kun karya tattalin arzikin kasa, kun ƙyale kasa, ba arzikin, babu jin daɗin rayuwar, babu addinin, ku kadai kuke son ku mori daga ku sai ƴaƴanku. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Inna Allaha laysa bizallamin lil abid wala yuzlimu rabbuka ahada. Ubangiji ta'ala baya zaluntar kowa, yana kallon kowa. Kun cuci kanku, kun cuci kasarku, kun cuci al'ummarku, kun karya tattalin arzikin kasa, kun ƙyale kasa, ba arzikin, babu jin daɗin rayuwar, babu addinin, ku kadai kuke son ku mori daga ku sai ƴaƴanku. Tsammanin ku a nan duniya ne kawai idan an yi kurankos sai ranar tashin kiyama a tara ku da ku da ire-iren ku tsinannu tambatattu, a ce da ku azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna azabal hun. Kadai kuke son ku mori daga ku sai ƴaƴanku. Tsammanin ku a nan duniya ne kawai idan an yi kurankos sai ranar tashin kiyama a tara ku da ku da ire-iren ku tsinannu tambatattu, a ce da ku azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna azabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. A ce da ku azhabtum tayyibatikum, kun cinye daɗin mutum a duniya, ba ku ba aljanna, ba ku ba hurul ain, ba ku ba hutu, ba ku ba inuwa, sai rana, sai kaskanci, sai wulakanci. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye daɗin ku, kun ci, kun cinye, kun tande, kun lashe, kun suɗe a rayuwarku ta duniya. Wastamtattum biha, kun gwangwaje, kun faɗa abin da kuke so a lokacin da kuke so. Da yake Ubangiji mai haƙuri ne, da yake Ubangiji mai juriya ne, sai ya ƙyale ku ba dan kun fi ƙarfin shi ba, sai ya ƙyale ku ba dan an gane ku ba, sai ya ƙyale ku dan ku ƙara zunubi ɗoriya akan zunubin ku na da, sai ya ƙyale ku saboda ka'idarsa da ke cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sai ya ƙyale ku dan lodin zunubin naku yafi wanda kuka ɗauka a da yawa. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Sai a ce da ku fal yawma tujzauna azabal hun, a yau za a samar ka muku da azaba ta wulakanci, azaba ta kaskanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi, saboda girman kai da kuka rinka yi, a faɗa muku gaskiya ba ku ci, gani kuke za ku iya sayan kowa, ku sai dan adam, ku sai dabba, ku sai mota, ku sai kwamfuta, ku sai fada, ku sai limamin juma'a, ku sai sarkin gargajiya, ku sai talaka, ku sai mai kuɗi. Haka kuka ɗauka. Ubangiji duk da yake mai haƙuri ne ya zura muku ido ya ƙyale ku.
Ba gagarar sa kuka yi ba. Inna rabbaka labil mirsad. Ba yanda za a yi ku rayu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi sai kun fara cizon yatsa daga nan gidan duniya. Ubangiji na kallon kowa a cikin ku. Billahi allazi in muna so za mu ambaci sunayen ku fardan fardan, amma mun riga mun san sautin zai kai gare ku. Ubangiji ta Allah yana kallon ku. Maha'inta, gafalallu, yan damfara, maciya amanar ƙasarsu da al'ummarsu, marasa manufa a rayuwa, masu tunani irin na dila kullum ya yaudara, tunani irin na ɗan tsako kullum ya samu waki dangi, tunani irin na zaki a daji danne mara ƙarfi dan kai kana da ƙarfi. Ubangiji ta Allah yana kallon ku. Maha'inta, gafalallu, yan damfara, maciya amanar ƙasarsu da al'ummarsu, marasa manufa a rayuwa, masu tunani irin na dila kullum ya yaudara, tunani irin na ɗan tsako kullum ya samu waki dangi, tunani irin na zaki a daji danne mara ƙarfi dan kai kana da ƙarfi, tunani irin na dabbobi, inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi ma lalacewa da ci baya. Ubangiji ta Allah yana kallon ku. Wannan kasa daf take da fadawa rami na halaka, daf take da wargajewa da hargitsewa da lalacewa. Ba wai dan muna mata fatan hakan ba, ba za mu yi mata fatan hakan ba tunda a cikin ta muke. Amma dan saboda hanyar da ƙasar ta kama ba hanyar ce ta kaiwa gaci ba. Kwale-kwalen da ke da ƙasar ta hau ba shine irin kwale-kwalen da yake da ƙarfin da zai iya kai ƙasar gaci ba. Zalunci ya mamaye kasa, an nemi adalci an rasa, ya zama tarihi. Sauti na gaskiya da riƙon amana ya yi ƙasa, sai sautin zalunci da rashin mutunci da fadanci da tumatanci shi kake ji daga wajen waɗanda ake kira shugabannin arewa ko musulmin arewa. Tabbas nake ci cewa matuƙar wannan ƙasa tana cikin wannan hali, babu yadda za a yi ta samu cin nasara na fita daga cikin matsalolin da suke ciki, dan ta kare ka'idar Ubangiji. Nasara da taimakon Allah baya zuwa haka kawai a araha a kyauta. Abinda Allah ya gindaya na ka'ida, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah na taimakon wanda ya taimake shi. Ta yaya mutane ku taimaki zan abinda Allah ya gindaya na ka'ida, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah na taimakon wanda ya taimake shi. Ta yaya mutane ku taimaki zalunci, ku taimakawa azzalimi, ku taimaka ma dan fashi, ku taimaka ma dan daba irin ku dan fashi da makami. Dan fashi da makami ya iya zama ya zama waliyi, amma ba Obasanjo ba. Barnar su ta fi barnar dukkan wani barnaci a nan ƙasar. Ku zo ku taimaka musu ku ce sai sun wuce, kuma ku ce kun taimaki Allah. Allah ta cewa in tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuru. Allah na taimakon waɗanda suka taimaki addinin sa. Allah na taimakon wanda ya taimake shi. Ta yaya mutane ku taimaki zalunci, ku taimaka wa azzalimi, ku taimaka ma dan fashi, ku taimaka ma dan daba irin Obasanjo, ku taimaka ma ƴan daba ƙungiyar Obasanjo gaba ɗayan su, barnar su ta fi ta barnar ƴan fashi da makami. Dan fashi da makami ya iya zama ya zama waliyi, amma ba Obasanjo ba. Barnar su ta fi barnar dukkan wani barnaci a nan ƙasar. Ku zo ku taimaka musu ku ce sai sun wuce, kuma ku ce kun taimaki Allah. Allah ta cewa in tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuru. Allah na taimakon waɗanda suka taimaki addinin sa. Su waɗanda suka taimaki addinin sa ya ambata su a aya ta gaba, allazina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Muna ba ku tabbas din cewa kasa duk yadda take da ƙarfi, in dai azzalima ce, ba mu ce ba za ta rayu ba, ta iya rayuwa lokaci mai tsawo ko gajere ko tsakatsakiya, gwargwadon yadda Allah ya shata, gwargwadon yadda hikimarsa ta so, gwargwadon yadda umarninsa ya gudana, amma dole sai ta rushe, babu yadda za ta dawwama akan haka. Allah ya ce wa kam ahlakana min qaryatin batarat ma'ishataha. Nawa nawa ne daga cikin alƙaryu, birane, ƙasashen da muka rusa, batarat ma'ishataha, irin waɗanda suka rinka batar, wato jijji da kai, girman kai, saboda rayuwa da suka samu kansu a ciki da jin daɗi abin da suke son zartas. Allah ke fatilka masakinuhum, ga gidajen su sun zama kangaye, lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Bayan wuce wasu ba ma wanda ya zauna a wurin, an ƙyale kangon a tsaye dan ya zama ishara na cewa duk wanda ba Allah ba rushewa zai, kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Idan ku mayaudara ne, an halakar da wanda suka fi ku yaudara a baya. In ku azzalimai ne, munafukai ne, tumasanci kuka iya, an samu wanda suka fi ku iya tumasanci da zalunci da munafunci da ninkufarci da kijibibi, duk sun wuce a bayan halakar da su. In kuna da ƙarfin soja, kuna da ƙarfin yan sanda, an samu wanda suka fi ku ƙarfin haka kuma sun wuce a baya a tarihi, an halakar da su. Fanaqabu fil biladi hal min mahis. Ku duba ku bincika cikin kasa ku gani, Shin za ku samu ragowar waɗansu? Sun kai sun komo lokacin da azabar Allah ta zo. Naqabu fil bilad, sun kai goro da mari, sun yi yamma, sun yi gabas, sun yi kudu, sun yi arewa, suna neman hal min mahis. Shin akwai mafaka? Akwai masakada? Akwai wurin buya? Babu wurin buya idan azabar Allah ta zo. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ya ƴan uwa, ina da tabbacin wanda suka taimaka wa Obasanjo saboda waɗansu daloli da za a ba su, ko dan saboda sun yi wata barna a baya ba sa son Obasanjo ya amfani da wannan damar ya sa su cikin 'yan adawa ya bincika su, ya yi amfani da 'yan jaridun kudancin ƙasar nan musamman na kudu maso yamma su yi ta fallasa asirinsu. Don haka suka taimaka mishi, su da kansu za su ce ɗin yatsan su yi nadama nan da wani lokaci na kusa ko na nesa. Ina kiran 'yan uwana musulmi masu kishi, mu tabbata kan manufa, mu tabbata kan imani na gari, mu tabbata kan ayyuka na gari, mu tabbata kan maganganu na gari. Duk irin bala'in da za mu fuskanta, duk irin jarrabar da za mu fuskanta. Amma girgijen da ke saman Najeriya a yanzu ba girgije ba ne da ke bushara da ruwan sama mai yabanya, girgije ne na sharri, hamada ce ta sharri ta tunkaro ƙasar nan gadan gadan. Obasanjo tun ya riga ya aika wajen shugaban Kamaru ya karɓi tsarin da ya bi wajen nesantar da musulmai na ƙasar Kamaru na arewacin ƙasar daga dukkan harkar mulki da siyasar ƙasar daga nan har zuwa shekara 50 mai zuwa in za a ci gaba ana yin Kamaru ba wani musulmi da zai sa ran samun matsayi ko da na uku a ƙasar ba ma na biyu ko mutum ya zama shugaban kasa ba. Obasanjo ya sa tuna an riga an kawo masa wannan, zai zo implementing ɗinta a Najeriya da goyon bayan waɗannan tsinannun gafallan da suka goyi bayansa, waɗanda ake cewa shugabannin arewa ko musulman arewa, waɗanda suke kwallawa su kunce a cikin falolin gidajensu, ana kallon su kuma an ƙyale su. Muna kallon ku, mun zura muku ido. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ke da hikima shi ya san yadda zai da ku. Lokacin da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, Ubangiji ya ji sai ya ƙyale shi. Ya sake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Ubangiji ya ji sai ya ƙyale shi. Waɗansu malamai na tarihi suka ce tsakanin faɗin ana rabbukumul a'la da faɗin ma alimtu lakum min ilahin ghairi shekara 40 ce. A cikin ta Fir'auna bai yi ciwon kai ko masassara ko zazzaɓin ciwon sauro ba. Don Ubangiji ta ala ya ƙyale shi bisa ga ka'idar sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Amma lokacin da aka so dammara Fir'auna da lokacin yayi sai aka dammara shi. Da kansa bayan wahala ta yi wahala sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin. Fir'auna ya ce wai shi ma yana cikin musulmi. Allah ce al'ana, a yanzu kenan, wa qad asaita qabla wa kunta min al-mufsidin. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. In ku ƙananan fara'ina ne, ga babban fir'auna can, ga bikin tarihinsa a baya. Abinda Ubangiji ta'ala ya yi wa babban fir'aunan bai gagara bai wa ƙananan fir'aunoni. Daular Egypt daula ce mai tsohon tarihi a baya da take da habara da civilization ɗin da ba irin na Najeriya ba. Ku karanta tarihi ku gani ina suke wa duk sarakunan su suka wuce azzaluman cikin su. Sai ku ƙananan azzalumai za ku ji munafikai yanzu a BBC safe da yamma da dare suna ta fitowa suna yin maganganu na munafunci. Allah ya riga ba mu hoton su cikin Alqur'ani. Wala nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Za ku rinka jin lahnil qawl din, za su yi ta yi, ku saurara ku taji, za ku taji. Sun fara daga jiya, za su yi yau, za su yi gobe, za su yi jibi. Wallahu ya'lamu a'malakum. Haka Allah ce. Ubangiji ta Allah ya san dukkan ayyukan da kuke kullawa. Da haka lalle yayan uwa akwai buƙatar tabbata akan dukkan jarabar da za mu fuskanta a wannan shekaru. Shekaru 4 ne na masifa na bala'i. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya tabbatar da daga mugar maka mu tafarki mu da dace. Ina kiran malamai da masu wa'azi da masu faɗakarwa su mayar da hankulansu da kulawarsu da kwazansu da lokutansu wajen karantar da mutane addininsu da tarbiyyanta mutane tarbiyyanta ta addini, tarbiyya ta addini, nuna wa mutane ɗaukan darussa daga sirar shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faɗakar da mutane akan su samu kansu cikin kimtsi da shiri da tanadi, tanadi na ruhi da imani da magana ta gari da aiki na gari da amana da riƙon amana da tanadi wanda ido ke gani. Lalle al'umma ta yi riko da dukkan wani sababi na cin nasara na ilimi da kasuwanci da noma da kowane irin abu. Duk fuskantar yaƙin da aka tilasta mu ba don mun ɗaura ɗamadar za mu yi shi ba, ba don mun yi mitin cewa mun sa ranar da za mu fara shi ba. Tilasta mu ne za a yi, ko mun ki ko mun so za a yi yaki a nan ƙasar. Na sa hankali ga falallu da sani ba kamata su san wannan. A sa su zama cikin tanadi, cikin shiri, cikin kimtsi da roƙon Allah da imani da aiki na gari da addu'o'i.
Ubangiji subhanahu wataala ba zai kunyatar da mu ba. Ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Ubangiji ya riga ya faɗa haka. Muna faɗawa azzalumai su fahimci cewa lallai ƙoƙari suke na jefa ƙasar nan cikin yaƙin basasa. Zargin Janar Muhammadu Buhari cewa yana kalmomin jefa kasa cikin yaƙin basasa ƙarya suke yi. Wannan kalmar ba ita ce za ta jefa kasa cikin masifa ba. Zarcewar Obasanjo shine bala'i, shine alkhaba'i, ita ce hamada ta sharri da ta faɗo cikin ƙasar nan. Shine babban bala'i, zalunci, ina hasken wutar lantarki, ina ruwan sha, ina zaman lafiya. Gaba ɗaya jami'o'i suna rufe, malaman jami'a yau wata na uku zuwa na huɗu ba a biya su albashi ba, waɗansu daga cikin ma'aikata ba malamai ba, ba a biya su albashi ba, soja ba albashi, ɗan sanda ba albashi. A duk duniya ina ɗan sanda taɓa yin yaƙin aiki in ba a Najeriya ba? To wannan shine zai kawo zaman lafiya ko shine zai kawo bala'i? Duk waɗannan abubuwan da ake yi na sharri ba su zama sun kawo bala'i ba sai kalmar da Janar Buhari. Dan kawai kuna so ku wutar da hankulan mutane kuma yadda mutane ga falallu ba su san abin da suke ba. Muna da ƙasashen da za mu ɗauki darasi a tarihi. Ina Somaliya? Yau Somaliya ta zama tarihi, sai dai ka ganta amma babu kasa, babu gwamnati. Ta zama kowane ɗan daba ya kama wani kilomita 4 ko 5 sai ya kafa kasa, ya yi sabuwar tutarsa, ya ce sunan kasarsa kenan. Wancan ma ya je sai ya kama kilomita 20. Me ya jawo haka? Shugabanni yan mulkin kama karya irin su Sayyid Barri suka jefa ƙasar cikin wannan yaƙin basasa saboda zalunci, saboda cin amana, saboda cin amanar mutanensu. Yau ina Burundi, ina Rwanda makwabciyarta, yau ina Zaire, Congo Kinshasa, yau ina su Liberia, ina su Sierra Leone. Ka duba halin da ƙasar da tafi kowace zaman lafiya a Afirka ta samu kanta a ciki, Cote d'Ivoire, ko in ce Sahel al ko in ce Ivory Coast. Wani hali yau ƙasar take ciki? Duk mai kawo wannan? Shugabanni azzalumai irin wanda muke da su a wannan kasa. Duk ba ku ganin wannan a tarihi? Wata kalma aka samu makarantar ta Buhari, Somalia ta rarrabe. Wata kalma aka samu makamantar ta Janar Buhari, Rwanda da Burundi aka ci gaba da, ko kuma tsinannin shugabanni irin na Najeriya aka samu a wancan ƙasashen suka rarrabe. Ku duba a tarihi, kar ku yadda mutane wawaye gida da wanda ba su abin ba. Kuma kana rinka ɗaukar hayar waɗansu tsofaffin banza daga arewacin ƙasar nan suna yin waɗansu maganganun banza a rediyo da talabijin, ba za mu yafe musu ba. Su san da wannan. Saboda haka haɗarin da ƙasar take ciki kenan, shugabanni azzalimai marasa mutunci. Abin da ya faru a Kano na canjin gwamnati da aka samu abu ne da yawa zama mu yawa Allah godiya a kai. Ko shakka babu Allah muna gode maka, kuma lallai mun ƙara imani ɗoriya akan imanin mu na da, yaƙini akan yaƙinin mu na da. Mun riga mun tabbatar tun nasarar da aka samu a Kano yunkuri ne da ɗaruruwan mutane, ko in ce dubunnan su ko miliyoyin su suka tsaya ka'in da na'in suka ga tabbatuwarsa. Waɗansu ta fuskar shawarwarinsu, waɗansu wato ainihin ta fuskar ƙuri'unsu da suka jefa, waɗansu ta fuskar gadi da suka rinka yi na ƙuri'un ba.
Da rikicin Jos na ɗaya da na biyu da na uku wanda ya maimaitu, da rikita-rikitan jihar Bauchi da Kano da Shagamu da Legas da Ibadan da sauran wurare waɗanda suke masu ɗumbin yawa. Amma rikicin nan na ƙarshe shine mafi muni, shine mafi tsanani. An kashe ɗaruruwan musulmi, an ƙona musu gidaje, an yi fyaɗe ga matansu, an ƙona dukiyoyinsu, an rusa masallatai da gidajensu, wanda ko shakka babu shine ya haifar da tashin tashinan da take faruwa yau a Kano. Inda a ce lokacin da wancan rikici ya faru na Yelwan Shendam, gwamnati ta yi gaggawa, ta yi azanci, ta yi dabara, ta ɗauki mataki na gaggawa ta hanyar ƙwato mata da ‘ya'ya maza da mata waɗanda kimanin sai kai 500 wanda aka ƙwace daga hannun musulmi aka maishe su bayi a Yelwan Shendam. Inda gwamnati ta yi ƙwazo, ta karɓo su, ta kwantar da rikicin, ta kama waɗanda suke da ruwa da tsaki, ta zartar da hukuncin gaggawa a kansu, na tabbatar da abin da yake faruwa ko ya faru a Kano da bai faru ba. Amma shiru ɗin da gwamnati ta yi da halin ko oho da ta nuna da rashin ɗaukan wani mataki na a zo a gani, da shiru ɗin da shugabanninmu suka yi da rashin kowane ɗaukan mataki na a zo a gani, ko shakka babu shi ya haifar da musibar da take faruwa a Kano, ko in ce ta faru a Kano, wanda ba ma fatan sake maimaitin ta a lokaci na gaba. Don saboda haka wannan mambar yake kira da gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakai na gaggawa don dakatar da irin wannan tashin tashina. Abin da muke jin tsoro, faruwar waɗannan al'amurra ba tare da kama waɗanda suka yi an yi musu ukuba ba, watan wata rana kar mu samu kanmu a halin da Rwanda ta samu kanta a ciki, ko halin da Burundi ta samu kanta a ciki, ko halin da Congo Kinshasa Zaire ta da ta samu kanta a ciki, ko halin da Liberia, ko halin da Sierra Leone, Ko halin da sauran waɗansu ƙasashe daga cikin ƙasashen Afirka suka samu kansu a ciki na kisan kiyashi da 'yan ƙasa ke yi wa junansu saboda bambancin aƙida ko bambancin addini ko bambancin yare ko bambancin yanki, a sakamakon kasawar gwamnatocinsu da halin ko oho, a sakamakon zama na rashin adalci da gwamnatoci suke yi tsakaninsu da talakawansu. Ko shakka babu, babu wata al'umma da za ta yadda a kashe ta yau, a kashe ta gobe, a kashe ta jibi, bayan jiya da shekaran jiya an kashe ta, an take, an yanka, sannan kuma ta zura ido tana lura kawai ta zama ɗaya kallo ba tare ta ɗauki wani mataki ba. Shin da gwamnati take yi lokacin da dukkan rikici ke faruwa shi ne ya zaburar da waɗansu saboda cewa lokaci ya yi da za su ɗauki makami su kare addininsu tun da gwamnati ta ki kare musu, su tsare martabar masallatansu da makarantun islamiyyarsu da dukiyoyinsu da kasuwanninsu da 'ya'yansu da mutuncin matansu, tun da gwamnati ta zura ido ta zama 'yar kallo, ta kasa yin fusko hus wajen kare musu waɗannan ababe da muka kiraya. Da haka muke kira da gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan kiran mu kenan zuwa ga gwamnatin tarayya. Kira na biyu muna fuskantar da shi ne ga gwamnonin jihar Arewa. Gwamnoni 19 na yankin Arewa waɗanda mafi yarin jayensu musulmi. Kafa kotun adalci, zartar da hukunce-hukunce na adalci akan waɗanda duk suke da ruwa da tsaki wajen kisan kiyashin da ake wa dukkan wani ɗan Najeriya da aka masa. Wannan shine abin da zai dakatar da faruwar irin wannan tashin tashina da tashin hankali a lokuta na gaba. Wannan kiran mu kenan zuwa ga gwamnatin tarayya. Kira na biyu muna fuskantar da shi ne ga gwamnonin jihar Arewa. Gwamnoni 19 na yankin Arewa waɗanda mafi yarin jayensu musulmi ne, kuma a yankunansu ne wannan tashin tashina take ci har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. A yankunansu ne ake wannan kashe-kashe da kone-kone. Abin da yake wajibi a kansu
su fito fili su fuskanci abin da ta tafiya a kai, su kare martabar mutanensu, talakawansu, ba su ta a gidan ba shi ne za su ba.
Shi ne abin tarihin ƙasar Andalus ya nuna. Musulmi ne kamar ku, sarakuna ne irin da suka wulakantar da addinin musulunci, suka wulakantar da sarautar, suka wulakantar da haƙƙin talakawansu, suka lura da gwangwajewarsu da holewarsu da morewarsu da kuɗin da za su samu da bukatunsu na duniya, suka manta da bukatar addini. Ubangiji ta'ala ya dammara su, ya wulakanta su, ya kaskantar da su. Muna faɗakar da ku wannan tun kafin wannan tarihi baki mai maimaita akan ku. Ba ma fatan wannan tarihi ya maimaita akan ku, domin mutuncinmu da mu da ku haɗe ki da juna. Babu yadda za a yi ɗayan mu ya mutunci ɗayan ya wulakanta, amma babu yadda za a yi ɗaya ya wulakanta ɗayan ya ɗauka mutuncin sa nan a cikin mu. Mutuncin ɗayan yana haɗe da ɗayan, wulakantuwar ɗayan tana haɗe da ɗayan tsakanin kowane sarki da talakawan ƙasarsa. Ya kamata mu sanar da ku wannan, ku tabbatar cewa ababen tambaya ne ku a gaban Allah ranar tashin kiyama. Idan mutum ya kalli sarakunan mu zai iya kasa su kashi uku. Irin waɗannan sarakuna su suka fi zama kaɗan. In an tashi buga misali a kowane dandali na hira da tattaunawa a birane da ƙauyukanmu, mutane na haddace da irin waɗannan sunayen: Sarkin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Mai Gwari, Sarkin Dutse, Sarkin Kazaure, Sarkin Bargu, Sarkin Suleja, Sarkin Fika, Sarkin Askira a cikin jihar Borno, Shehun Bama, Sarkin Biyu, Sarkin Katsina da sauran waɗansu ɗaiɗaiku makamantansu. Amma waɗannan su ne matsayarsu da taimakonsu da kulawarsu da haƙƙin talakawansu ya ɗara na sauran waɗanda ake buga misali da su. Wannan kashin farko kenan daga cikin sarakunanmu. Kashi na biyu daga cikin sarakunanmu waɗanda jama'a suke kuka da su, musamman a daidai wannan lokaci, musamman a daidai wannan jamhuriya ta uku, musamman a cikin wannan baƙin mulki na Obasanjo. Waɗanda suke lura da al'amurra da abin da kowa ke faɗa ko yake cewa a fadarsa ko a fili ko a jarida ko a rediyo, ko shakka babu ana kuka, ana tuhuma, ana zargin waɗannan sarakuna guda biyu, ko in ce waɗansu daga cikin sarakunan waɗanda waɗannan suka fi fitowa fili. Abin da nake so in ce a nan gurin, zargin nan ɗaya daga cikin biyu. Ko.
Ko ya zanto abin da aka faɗa kage aka yi musu, wannan lada zai tabbatar musu a wajen Ubangiji an yi musu kage. Ko ya zanto abin da aka faɗa gaskiya ne, ba su damu da al'umma su ba, ba su da kishin musulunci, ba su damu da haƙƙin talakawansu ba, to a nan faɗa musu da ake gata ake musu don su yi gaggawar tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki tun kafin lokaci ya kure, tun kafin dama ta ƙwace, domin Allah baya karɓan tuban bawa idan mutum bai tuba ba har sai lokacin da mala'ika ya fara zaro rai daga jikinsa. Ko da ba kammala zare shi gaba ɗaya ba, tuban ɗan adam ba za ta yi masa amfani ba a wannan lokaci. Walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da haka muna kira ga waɗannan sarakuna su da ire-irensu, don har gaskiya ne zargin da ake musu, su yi ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah. Suna da lokaci ne in sun tuba Allah ya karɓa. Suna da dama na minti 10 da ya rage musu a ƙarshen rayuwa, ko awa 1 ko kwana 5 ko wata 1, su gyara abin da ya wuce a baya, ya kasance sun samar da alhasanat waɗanda za su goge as-sayyi'at ɗin da suka yi a baya, don a mu'amalance su ranar tashin kiyama bisa ga ka'idar faɗin Allah ta'ala, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra lizakirin. Lalle kyawawan ayyuka idan an yi su da ƙarshe suna goge munanan ayyukan da aka yi jiya ko shekaran jiya. Idan kuwa ƙarya aka yi musu, zargi kawai aka yi musu, to wannan zargin da ake musu ba abin da zai ƙara musu sai daraja, sai lada a wajen Ubangiji subhanahu wataala. So sun sani in ƙarya ne ko gaskiya ne. Kashi na uku daga cikin sarakunan mu, waɗanda jama'a ke kallon su kallo na mutunci, suna da babban matsayi a cikin zukatan da dama daga cikin talakawa, suna da kurjini ko wajen taro suka zo, ko ta aka yi ga sarki sai ka ɗauka su kaɗai ne sarakuna, sauran ba sarakuna ba ne. Suna da kalma ababar saurare in an ce za su yi bayani. Matsayinsu ya sahara ba a cikin Najeriya ba har wajen Najeriya. Masarautunsu da suke mulki suna da tsawon lokaci a tarihi, suna da zamani mai tsawon gaske, suna da fararen takardu na tarihi kyawawa a baya a waɗansu zamanin da suka wuce tun shekaru aru-aru. Cikin irin waɗannan sarakuna ana buga misali da sarkin musulmi na Sokoto, sai mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, sai mai martaba Shehun Borno Alhaji Mustapha Umar. Waɗannan mutane har yanzu jama'a suna ganin su da ragowar mutunci da ragowar kima, har yanzu kuma suna da kima ba wai a cikin Najeriya ba har a wajen Najeriya. Har yanzu da dama daga cikin sarakuna sukan ɗauki kansu su sarakuna ne kaɗai a fadar su, amma in sun zo fadar Sultan Amirul Mu'minin a Sokoto ko fadar mai martaba sarkin Kano ko Shehun Borno, ganin suke ba su da bambanci da sauran talakawa, ko in ce bambancin su da sauran talakawan kaɗan ne. Da dama Allah ya ba su wannan kwarjinin a cikin zuciyar waɗansu daga cikin sarakuna, ko in ce dukan sarakuna. To waɗannan mutane waɗanda suke da wannan matsayi, suke da ragowar wannan daraja, abin da mutane suke jira daga wajen ku fa yana da girma. Nauyin da mutane suka ɗora a wuyan ku sai kun naɗa gamman ɗaukar shi. Abinda mutane suke sauraron ku su ji, ba su kariya, ba su tsaro, goyon bayan bukatunsu a addinance, a cikin rayuwa, a ilmance, tsare haƙƙoƙinsu, tsare mutuncinsu. Wallahi in waɗannan sarakuna guda uku kaɗai kalmar su za ta haɗu, bakin su ya haɗu, su fuskanci gwamnatin tarayya da kakkausan harshe da zance na ƙara wanda babu kwane-kwane a ciki, su gabatar da bukatun al'ummar musulmai, su bayar da shawarar da za ta kawo zaman lafiya a wannan ƙasa da kyakkyawan niyya da ikhlasi, ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Na tabbatar za a ansa sauraro, za a saurare su, za a ji shawarar su, za a ansa buƙatar talakawansu da suka gabatar. Muna sanatar da su, ku tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai bashi rikon amanar al'ummarsa, jagoranci da shugabanci da sarauta, ya mutu a ranar mutuwarsa yana mai ha'intar talakawansa, yana mai musu algushu, bai tsare musu mutuncinsu ba, bai goyon bayan bukatunsu ba, bai tsare musu rayuwarsu ba. Babu wani sarkin da zai samu kansa a wannan hali har mutuwa ta zo masa illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Abin kunya ne a gare ku, sarakunan arna su kare bukatun talakawansu, ko ku kasa kare bukatun talakawanku. Abin kunya ne a gare ku, sarakunan arna kansu ya haɗu ko kuma kanku ya rabu. Abin kunya ne a gare ku, sarakunan arna sun ɗauki ‘ya'yansu a matsayin ‘ya'ya, Ko kuma ku ɗauki ‘ya'yanku a matsayin ‘yan iska ba ta gari. Abin kunya ne a gare ku, sarakunan arna da shugabanninsu su kare mutuncinsu, ko ku ki kare mutuncin talakawanku, ku ki kare martaba talakawanku. Wallahi wannan abin kunya ne, abin kunya a duniya, sannan abin kunya a gobe kiyama in ba ku tuba ba. Gwamna Dariye ya buga sauran gwamnonin jihohin musulmi misali yadda ake shugabanci. Alal akalli shi shugaba yana lura da buƙatar mutanensa. Su yan Jos buƙatar su kashe dukkan wani mai kalmar shahada, ba wai sai Bahaushe kaɗai ba, ba sai Fulatani kaɗai ba. Gwamna Dariye ya fito ya yi bayani, ya yi fassara, ya ce kalmar Jos, JOS, abbreviation ne na Jesus is our savior. Ma'ana Jesus shi ne macecinmu, haka ya fito fili ya fassara. Kuma ya ce ba wani abin da aka yi a Jos. Kuma ya ce wanda suke zaune a Jos, musulmi, sawa'un Bahaushe ne, Bafulatani ne, ko ɗan wani yare ne, ya tabbatar cewa yana zaune ne a Jos, alaƙar shi da zaman Jos kamar alaƙar mai haya da mai gidan haya. Idan kana haya a shagon mutum, a koyaushe zai iya tashin ka. Da haka tana Jos, a koyaushe Dariye zai iya tashin ka a matsayin ka na Bahaushe, ko mun Najeriyancinka, ko mun dimokuraɗiyancinka, ko mun Fulatancinka, ko kai Biram ne, ko kai kowane irin kabila ne, matuƙar kana furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda ajandar da ya sa ya kansa a gaba, shi da sauran general general na soja da suka ritaya dan asalin Lantan, ajandar su shine mayar da Jos ta zanto ita ce Vatican ɗin Afirka. Haka ko ba zai yiwu ba, matuƙar akwai masallacin da ake kiran sallah, matuƙar akwai musulman da ke furta kalmar shahada, matuƙar akwai makarantar islamiyya da za a karanta Ahlari ko Ismaili ko Arba'un Hadis ko a karanta Qur'ani ko a karanta Al-Arabiyyatul Jadida fi Najeriya. Sai ranar da aka sare wannan kakaf, sannan Jos za ta zanto ita ce Vatican ɗin Afirka. Wannan ita ce ajandar da ke gaban su, wanda suka rubuta suke faɗa a coci ɗinsu ake bi. Duk ma'aikatan tsaro sun san wannan. Ko kuma abin takaici, gwamnoninmu na Arewa kun yi shiru, ba wanda yake cewa komai. Ya fito fili ya ce ya bakin cikin me ya faru a Kano, amma ku lokacin da aka kashe mutane a Yelwan Shendam ba wanda ya fito fili ya ce ya bakin cikin me ya faru a Yelwan Shendam. Hasali ma a wannan taron ku na gwamnonin Arewa kuka ci masa albarka, kuka ce Allah saka masa da alheri bisa ga ƙoƙarin tabbatar da tsaro da yake jihar Plateau. Wani irin rashin mutunci ne, wani irin rashin sanin ciwon kai ne, wani irin dabbanci ne, wani irin rashin sanin ya kamata ne wannan. Dole ne a faɗa muku wannan kalma da kakkausan harshe da ku yi wajibin ku ba, inda ku yi wajibin ku ba da irin tarihi na wannan kasa ba zai manta da matsaya irin ta Ahmadu Bello ba, wanda babban misali ne ga dukkan wani ɗan siyasa, ba bara gurbin ƴan siyasa marasa mutunci da muke da su ba ne yanzu, sai ƴan kaɗan. Tarihi wannan kasa ba zai manta da Abubakar Tafawa Balewa ba. Al'ummar musulmi ba za su manta da Sardauna ko Abubakar Tafawa Balewa ba. Al'ummar musulmi ba za su manta da Ribadu ba. Tarihin wannan kasa ba zai manta da sarkin Kano Alu ba, da sarkin Kano Abdullahi ba. Tarihin wannan kasa ba zai manta da sarkin Katsina Usmanu Nagogo ba. Tarihin wannan kasa ba zai manta da sarkin Minna Alhaji Ahmadu Bahago ba, da sauran manya-manya, sawa'un cikin 'yan siyasa, cikin sarakuna, cikin sojoji, ko waɗansu ɗaiɗaikun 'yan sanda, ko shugabannin al'ummomi da suka taka rawar gani, wanda harsuna ba za su gushe ba suna yaban su, suna musu addu'a ta alkhairi, domin al'umma ne su, jama'a ne su da suka rayu ba dan kawunan su ba, ba dan motar shigan su ba, ba dan account ɗinsu na ajiyar kuɗi na gida ko waje ba, sun rayu ne dan al'ummar su, dan addinin su, dan talakawan su. Sun rayu ne ba dan kwangilar da za su samu ba, a'a, sun rayu ne dan jama'ar su, dan martabar su, dan kimar addinin su. Da haka ba za a manta da su ba. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya ji kansu da gafara. Fatan mu Ubangiji ya maimaita mana ire-iren irin su a tarihi. Fatan mu Ubangiji ya albarkaci gidajensu da ƴaƴansu. Fatan mu Ubangiji ya yafe musu waɗansu kurakurai da suka yi a lokacin rayuwarsu. Fatan mu Ubangiji ya tabbatar musu lada cikin alherin da suka dasa, irin wanda har yanzu muke cin gajiyarsa a wannan ƙasa. Dukkan wanda ya mutunci ba za a manta da shi ba, haka wanda ya rashin mutunci ba za a manta da shi ba. Ina sake kira karo na biyu ga gwamnatin tarayya ta sake kallon waɗannan matsaloli. Waɗannan fa wata ƙararrawa ce ta sharri wadda take razanar da wannan ƙasa da firgitar da ita da shelan cewa matuƙar wannan ƙararrawa ba ta daina kaɗawa ba, ƙasar na dab da yagewa, ƙasar na dab da ɗaiɗaicewa, da karkasuwa, da rarrabuwa, da daddatsuwa gida-gida. Ya kamata gwamnati ta lura da wannan. A dabbanci irin na waɗansu masu mulki, sai su ga cewa tun da su suna tudun mun tsira shikenan, ba sa tunanin me zai biyo baya cikin talakawansu da 'ya'yansu. A rashin lissafi na waɗansu masu mulkin, ba sa lura da abin da su za su bari a baya, su yi izina da abin da su aka bar musu suka tarar. Ya kamata mu gane cewa Najeriya ƙasa ce wadda ta take da ƙididdiguwa ta fuskar ƙabilu, ba ƙabila ɗaya bace ba. Najeriya tana da addinai, ba addini ɗaya ba ne. Najeriya tana da yankuna, ba yanki ɗaya ba ne ba. Waɗannan addinai Da waɗannan yankuna da waɗannan kabilu su ne suka haɗu bisa ga yarjejeniyar da ko dai suka yarda da ita ko suka gada daga wajen Turawa suka zama Najeriya. Babu yanda za a yi ɗaya ya farlanta samuwarsa ya yi ƙoƙarin kawar da ɗayan sannan a ci gaba da zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Babu yanda za a yi wani yanki ya yi ƙoƙarin tauye haƙƙoƙin wani yanki sannan kuma a zauna lafiya, ko wata kabila ta yi ƙoƙarin hana wata kabila numfashi sannan kuma a zauna lafiya. Ƙasa ce wadda take buƙatar mulki na adalci, ƙasa ce take buƙatar shugaban da zai kalle ta kallo na gaba ɗaya, ba ya kalle ta da ido ɗaya ba, kallo zuwa ga yankinsa, kallo zuwa ga kabilarsa wadda yake dangantuwa zuwa gare ta. Najeriya ƙasa ce da take buƙatar shugabancin da yake gudanar da adalci da sanin ya kamata da yin dukkan waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasa a kowane sashi da buƙata ta nuna akwai buƙatar a samar da wannan, a kudu ne ko arewa. Ƙasa ce da take buƙatar raba arzikin ƙasa bisa ga adalci. Ƙasa ce da take buƙatar raba dama ta yin karatu ga kowa da kowa bisa ga adalci. Ƙasa ce da take buƙatar raba dama ta yin ayyuka a ma'aikatu na gwamnatin tarayya da dama ta shiga aikin soja ko ta ɗan sanda ko dukkan wani aiki na ƙasa ga dukkan al'ummar ƙasar gaba ɗaya, tare da lura da lissafin su ta fuskar yawa. Babu yadda za a yi ga wata kabila tana ɗauke da mutane miliyan 20 a tashi rabo ta fuskar mukamai a raba ta da kabila da population ɗinta bai wuce 5 ba. Kowace za a ba ta wakilci a cikin ma'aikatu na gwamnatin tarayya gwargwadon yawan jama'ar ta da ɗaiɗaikun al'ummata. Matuƙar ana son a zauna lafiya a ƙasa mai irin wannan gwamutse, mai irin wannan tarkacen jama'a, matuƙar za a yi Najeriya. In ko ba za a yi ba Najeriya, to kaga wannan wani zance ne daban kenan. Abin nufi ba za a yi adalci ba, to yana nufin ba za a yi Najeriya ba kenan. Da haka ya kamata shugabanni su fuskanci wannan. Babu yadda za a wata kabila ta yi kaka gida akan dukkan ma'aikatu na gwamnatin tarayya a zauna lafiya. Babu yadda za a yi mabiya wani addini ta yi kaka gida akan dukkan waɗansu ma'aikatu na gwamnatin tarayya sannan kuma a zauna lafiya. Domin yin hakan ya ci karo da tsari na federalism, ya ci karo da demokuraɗiyya, ya ci karo da haƙƙin ɗan adam. Hakan abin da zai iya haifar da tashin tashina da yawan kashe-kashe da yawan tashin hankali da rikita-rikita wadda ba ta da iyaka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya halicci mutane, ya ɗaura bukatunsu suna haɗu da juna. Babu yanda za a yi in iya biyan buƙatar kaina ne kadai in taka bata biya ba. Kudu na buƙatar arewa, arewa na buƙatar kudu, kudu na buƙatar arewa ta fuskar amfanin gonan arewa, dabbobin arewa, kayan marmarin arewa, tattasai da tumatiri da albasa da komai na arewa, da sauran bukatu da arewa take samarwa a matsayin Najeriya don Najeriya ta ci gaba da zama. Arewa na buƙatar kudu a waɗansu bukatun na man fetur ko waɗansu kayan ma'adanai. Kowa na buƙatar kowa. Matukar za a yi ƙasar to za a yi ne bisa ga tsari na adalci ko kuma a rabu kowa ya kama gabansa. Wannan shine abin da ya kamata shugabanni su lura da shi. Ko muna ƙara kira ga gwamnan jihar Filato da kabilu 'yan asalin jihar Filato, duk wani yunkuri da za ku yi na ku kori waɗansu kabilun da ba naku ba, musamman Hausa Fulani a cikin jihar ku ta Filato, to kuna ba da lasisi ne da ƙarfin tsiya a kori mutanen ku da suke zaune ko a Kano, ko a Jigawa, ko a Bauchi, ko a Zamfara, ko a Sokoto, ko a Kebbi. Zaman lafiyar shine ku ƙyale mutanen mu su zauna a can, dan naku su zauna a nan gurin. Zaman lafiyar shine gwamnati ta sa baki ku bar mutane su zauna a can dan naku su zauna a nan gurin. Amma an rashin hankali da dabbobi ko ku kori mutane a can gurin, ku karkashe su, ko kuma nan gurin a zira muku ido a rinka kallon ku ana daga muku fulawa ana cewa ranku ya da sannun ku. Kun san wannan dabbanci ne da rashin hankali da rashin sanin ya kamata. Bai kamata ma mutum ya yi tunani irin wannan ba. Daga ƙarshe ina kira ga gwamnatin jihar Kano, AIG wanda ke da sansani a nan Kano a titin BUK Dodari kenan ba, Commissioner of Police na jihar Kano, Brigade Commander na Kano, sojojin Kano kenan, mai martaba sarkin Kano, waɗannan mutane ya kamata su yi taro na gaggawa. In ma da ba su yi ba, in sun yi su ƙara maimaitawa dangane da abin da zan faɗa wanda yake tafi. Na farko, bincike ya nuna sojoji suna kashe mutane babu ji babu gani. Sun kashe a nan Ɗorayi, sun kashe a Rijiyar Zaki, sun kashe a Panshekara, sun kashe a Sabon Gari, sun kashe a Brigade, sun kashe a sasanni daban-daban. Mutanen da ba makami a hannunsu, mutanen da waɗansu an kashe su suna zaman makoki a Rijiyar Zaki, an harbe su da bindiga suna zaman makoki. Aka same su a waje, aka ce su shiga gida, suka shiga gidan, aka karye ƙofar gidan, aka bi su aka harbe su. Wannan abu ne wanda yake kuna da damar ku bincika ku gani in ƙarya nake muku ko in gaskiya na faɗa. Na sojoji sun yi haka. Lallai ne gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki na gaggawa akan wannan. A zauna ɗauki mataki na gaggawa akan wannan. Na farko kenan. Na biyu, jita-jita ta yaɗu cewa Sojojin da suke yawo akan titi ba dukkan su ba ne sojan gaskiya na gwamnati. Akwai sojoji mallakar kan, akwai 'yan sanda da mobile police mallakar kan, wanda suka yi musu kayan sarki irin na soja da na irin mobile police da na police. Idan rikici ya tashi ana ƙoƙarin kwantar da tarzoma, sai su sanya uniform, sai su shigo cikin unguwannin mu da hujjar kwantar da tarzoma su karkashe mutane. Wannan zargi ya yawaita. Aikin ku ne gwamnan jihar Kano da commissioner of police da brigade commander da mai martaba sarkin Kano a sa baki a tattauna, a bincike, a tabbatarwa da mutane gaskiyar wannan labari ko ƙaryarsa. Labarin yana yaɗuwa daga jita-jita, labari kuma ke zama gaskiya. Daga nan gurin kuma al'amura suka rikirkicewa tun ana ganin bakin zaren har yanzu ɓace a rasa inda bakin zaren take. Wajibinmu ne mu faɗa muku wannan akan wannan mimbari. Ba mu da damar da za mu je fadar kuma faɗa muku wannan. Saboda haka lalle a ɗauki wani mataki na gaggawa don dakatar da wannan tashin tashin, don dakatar da wannan rikici da tashin hankali. Kuma nan gurin nake so in faɗa kiristan wannan ƙasa. Duk rikicin faɗa ake yi so ɗaya ɗaya har so 15 kamar yadda na faɗa, babu ɗaya da zaka iya cewa musulmi ne suka je suka tsokani kirista, kirista suke tsokanin musulmai. Kuma damar da suke gani suna da ita yawa a cikin sojoji kara da ba ita. Ya kamata ku kawo yadda za a zauna lafiya. Ku daina tayar da hankalin mutane, ku daina bin mutane gidajensu ko garurukansu kawai don suna jihohi ko yankunan da kun fi su yawa. Wannan ba zai haifi ko ɗa da ido ba, wannan bai zai a zauna lafiya ba. Duk ƙarfin mai ƙarfi fa in bai yi wa mai ƙaramin ƙarfi adalci ba, to shi wannan mai ƙaramin ƙarfin sai Allah ya ba shi dabarar da zai amfani da ƙarfin mai ƙarfin ya kashe mai ƙarfin. Allah ya sa mana aya a cikin rayuwa don muna kallo. Da Allah ya wa raƙuma da shanu ƙarfin tsiya, sai ya ƙwace musu hankali, sai ya bai wa ɗan adam tunani da hankali sama da nasu. Sai ga ɗan adam guda ɗaya ya ja garken raƙumi 100, saniya 100, inda Allah ya ba su tunani irin nasu na minti 5 da ya shiga uku. Duk dabarar ɗan adam da makircinsa da yadda yake sarrafa dabbobi masu yawa ɗin nan, sai Ubangiji ta'ala ya mai fatan sun zama shahidai a gaban Allah. Sauran za su tsaya tun ba su iya sarrafa makami ba sai sun iya, tun da ba su iya kera ba sai sun kera, tun ba sa iya fuskantar tanka sai sun fuskance ta. Daga wannan lokacin kai mai tankar kai kake cikin tashin hankali, ba su da suke waje ba, su suna da inda suke za su gudu, kai da kake cikin tankar baka da wurin gudu. Ya kamata ku yi hankali, kar ku zama dabbobi, kar ku zama wawaye. Wannan shine
Suka shirya zanga-zanga ta lumana a nan birnin Kano mako ɗaya da ya gabata. Zanga-zangar da aka yi ta aka kammala lami lafiya, kamar yadda dukkan kafofin watsa labarai na gida da wajen Najeriya suka ba da shaida. Kamar yadda ma'aikatan tsaro da kansu suka ba da shaida. Ba abin takaici da bakin ciki shine yadda waɗansu daga cikin samarinmu, daga cikin masu ƙarancin tunaninmu suka yi amfani da wannan dama don ƙalubalantar hada. Waɗansu daga cikin samarinmu masu kishin addinin musulunci suka shirya zanga-zanga ta lumana a nan birnin Kano mako ɗaya da ya gabata. Nau'ika na zanga-zanga da aka yi a ƙasashe da dama, Indonesia daga cikin ya haifar da waɗansu daga cikin samarinmu masu kishin addinin musulunci suka shirya zanga-zanga ta lumana a nan birnin Kano mako ɗaya da ya gabata. Kishin addinin musulunci suka shirya zanga-zanga ta lumana a nan birnin Kano mako ɗaya da ya gabata. Zanga-zangar da aka yi ta aka kammala lami lafiya, kamar yadda dukkan kafofin watsa labarai na gida da wajen Najeriya suka ba da shaida. Kamar yadda ma'aikatan tsaro da kansu suka ba da shaida. Ba abin ta ya zo mana cewa a wannan rana ta Juma'a da la'asar, waɗansu ‘yan uwa da suka shiga cikin sabon gari sun ga yadda ‘yan kabilar Ibo ɗin suka rinka bin dukkan wani musulmi, musamman bahaushen musulmi ko bafulataninsa, su raɗe, su buge, musamman masu sana'ar ‘yan kabu-kabu da ‘yan acaɓa, su kona mashin ɗin ko su wawashe dukiya. Haka aka yi ta yi tun la'asar ɗin har wannan dare da ya biyo baya, wanda wannan shine abin da labarin sa ya yaɗu a cikin gari gaba ɗaya, wanda kuma ya sa aka wayi gari ranar Asabar da gagarumar fitinar da ɗan kabilar Ibo sun yi amfani da wannan bore nasu a cikin sabon gari wajen kona waɗansu masallatai, wajen kawo farmaki ga kasuwar da ke Galadima Road, da wawashe dukiyar mutane, da kona kantinansu. Akwai mutanen da an yi musu hasarar da ta fi ta miliyan 20. Akwai wanda ta Ta fi ta miliyan 10, akwai wanda kila ta kusa ta kai miliyan 30. Aka lalata mutane dukiya, aka kona musu kantuna, aka ɗauke kayan abinci, aka shiga da shi cikin sabon gari. Kuma waɗannan mutane ana jin su, ana ganin su, domin ko ba komai suna da wadatattun makamai. A daidai lokacin da waɗansu daga cikin shugabanninmu suka shiga rediyo suke cewa a zauna lafiya, a zauna lafiya, a daidai lokacin da kowa ya ji shugaban Ibo na garin nan yake cewa su kan a shirye suke za su kare kansu, ma'ana sun yi kowane irin tanadi da ya kamata. Bincike ya nuna tun shekaru 5 ko 6 ko 7 baya, wani jami'in tsaro ke cewa abin da 'yan kabilar Ibo suka tara na makamai a cikin sabon gari ya fi abin da 'yan sanda na jihar Kano gaba ɗaya suke. To kaga ya zauna lafiya. Da haka suka yi amfani da wannan dama wajen karkace mutane da kona dukiyoyinsu. Wani abu na uku wanda shi ma matsala ce da ta faru, yadda aka samu waɗansu ɓata gari cikin ma'aikatan tsaro suka rinka amfani da wannan dama wajen harbe yaranmu da karkace su. Abin takaici da bakin ciki, in mutum ya je wurin rigima ne aka harbe shi, kila akwai dalilin da wanda ya harbe shi zai gabatar. Ina ga wanda yana ƙofar gidansa zo a harbe shi, ina ga waɗansu waɗanda sai da aka shiga cikin gidajensu suna tare da matansu aka fito da su. Bincike ya nuna rahotanni na harbi a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kaɗai ya fi mutum 45 waɗanda yake 'yan sanda ne suka harbe su ko kuma waɗansu daga cikin jami'an tsaro, ban da sauran asibitoci na Kano. Kuma aka kakkama samari, aka tara su, ake gana musu wahala a can matattarar 'yan sanda. Kuma kwamishinan 'yan sanda ya fito da bayanin cewa zai tuhumce su da laifin su 'yan fashi da makami ne. Irin jarumtar da mu ganta ba lokacin da 'yan OPC suka kashe 'yan uwanmu a tsakanin Lagos da Shagamu da duk rikicin da aka yi a can gurin. Irin jarumtar da mu ganta ba har yau lokacin da 'yan kabilar Tibi suka kashe sojoji na gwamnatin tarayya mutum 18. Irin jarumtar da mu ganta ba lokacin da ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilunsu wanda ya yi mataimakin gwamnan jihar Benue ya fito ya nuna abin da suka yi ba laifi ba ne ba, kuma har yanzu ba a kama shi. Lokacin da rikici da aka yi na jihar Kaduna na ɗaya da na biyu, kwamitin bincike da aka kafa ya tabbatar da Kirista ne suke da laifi, kuma ga har yanzu ko ɗaya ba a kama ba. Ojukwu ya shiga wajen haɗa rikicin Kaduna, bincike ya nuna Ojukun nan ya zo nan Kano lokacin da ake wannan rikicin a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi da Litinin, har yanzu kuma ba a ce komai a kansa ba. Amma an kama yara da sunan su yan iska ne, da sunan tsohon zana gari banza ne, an ɗaure su, an gana musu azaba, waɗansu a harbe su, kuma wai a ce za a tuhumce su da cewa wai su ɗan fashi da makami ne. Wani abin takaici da bakin ciki shine bayan al'amurra sun ɗan lafa, sai mutanen mu suka rinka fitowa a kafofin watsa labarai tsakanin manyan jami'an gwamnati ko na tarayya ko na jiha da sarakunan mu, har ma da waɗansu waɗanda aka raɗa musu ko suka raɗawa kansu suna malamai, suka fito suna cewa wanda suka tada rigimar nan ɗan iska ne. Duk wanda ya tashi sai ce waɗanda suka yi rigimar, wanda ya tashi sai ce waɗanda suka yi rigimar nan ɗan iska ne, da wani gari banza ne, mutanen banza ne, talakawa ne da ba su da dukiya, waɗansu ne talauci ke damun su. Mu ko mun riga mun sani cewa a al'adance da shari'ance iska ba ta taɓa yin juna biyu ba sai naƙuda ta durƙusa ta haifi ta har a sa masa suna ɗan iska. Wannan society ɗin da muke ciki, unguwanninmu da ƙauyukanmu da biranenmu, mu ne muka durƙusa muka haifi wannan ƴaƴan da muke cin su yi iska. To su kuma iyayen su ƴaƴan ne ne kenan. Babu yanda za a yi dai barewa ta haifi akuya, sai dai ta haifi barewa ƴar uwarta. Sai mu lura a madadin mu shagalta da cewa me ya haifar da wannan shake ko wannan fitsara ko kangarewa ta samarinmu, a'a sai dai kowa ya fito ya ce yayin iska ne. Shugaban kasa ma da ya zo nan garin abin da ya ce yayin iska ne. To ya ake suka zama yin iska? Waye ya mayar da su waƙa? An ƙyale yara ba makaranta, an ƙyale yara babu tarbiyya, ya za a yi ba za su kangare ba, ya za a yi ba za su tushe ba? Kowace irin matsala ta faru a duniya, hanyar da ake bi a magance ta shine Ba ka ce ga matsala ga maganinta ba, wannan ba zai magance matsala ba. A'a, farko me ya haifar da matsala, na biyu me ya maganinta. In baka bincika abin da ya haifar da matsala ba, sababin faruwar matsala ba, duk irin maganin da zaka bata yau, ko da an warke yau, gobe.